الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Menene?
وتجاهدون في سبيل الله.
Allah ya ce ga wani alheri, wato jahiduna fi
وتجاهدون في سبيل الله.
Wani babban malami ya rasu bai wuce shekara 3 ba in ban manta ba, Sheikh Abubakar Aljazairi, ɗan ƙasan Algeria ne, wato wanda ake kiranta Algeria. Wani babban malami ne a faculty na Madina, wato wani babban malami ne mai karantarwa, ya daɗe, ya kai shekaru da yawa yana karantarwa a jami'an Madina. Ya ce wato jihadin nan ba sai an ɗauki takobi an yi yaƙi ba, a jihadin nan ɗauki abinci a cikin Ramadana ka ba mu mutane abinci, wannan jihadi ne. Ɗauki kaya ka ba mu mutane wanda ba su samu sun ɗinka kaya ba, marayu ba su kaya su ɗinka, ba marayu ba, kowa ya fara zama maraya ma a Najeriya. Don haka da wanda suke fara zama maraya, da wanda suka zama original maraya, da fake ɗin maraya, da miskini original, da fake miskini, da ainihin wato fakiri original, da fake wato fakiri, duka Allah ya ce ɗauka ku ciyar da su, ku taimaka, ku taimaki addinin Allah. In ka taimaki mai cewa la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam, in ka taimake shi ka taimaki Allah, in ka taimake shi ka taimaki Annabi Muhammad. Wanda ya taimaki mai son Allah ya taimaki mai, wanda ya taimaki mai son Allah ya taimaki Annabi Muhammad. Wanda ya taimaki mai son Annabi Muhammad ya taimaki mai son Allah. Kun gane? Don haka Allah ya muku albarka. Allah ya sa ku ji, Allah ya sa ku wato ya sa ku daga cikin rahamarsa. Allah ya sa za ku shiga aljanna ta babun Rayyana. Allah ya sa za ku shiga aljanna ta ƙofofin da Allah ya tanada ma masu tsoron Allah. Kai tsaye sai Allah ya ce a cikin Suratul Baqara.
وتجاهدون في سبيل الله.
Allah ya ce wato shine Sheikh Abubakar Aljazairi ya ce walaysal jihadu bisayf, wato jihadi abinda ake nufi ba sai da takobi ba. Mu al'umman manzon Allah, jihadin da ake yi ana jihadi da technology, ana jihadi da kimiyya, ana jihadi da ilimi, ana jihadi da biro, ana jihadi da alƙalami, ana jihadi da big biro, ana jihadi da black biro, ana jihadi wato da red biro, ana jihadi wato da ainihin wato alhadisi, ana jihadi da alƙur'ani, ana jihadi da fiƙi'o, ana jihadi wato da ƙarfi, ana jihadi da ƙarfi.
وجاهدوا في الله حق جهاده.
Allah ya ce ku taimaki addinin Allah matuƙar taimaka addinin Allah.
واجتباكم.
Ai Ubangiji ya zaɓe ku.
وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Wanda ya saukar da wannan addini bai sa wahala a cikin wannan addini ba.
ملة أبيكم إبراهيم.
Wannan addinin kakan wato annabawa ko baban annabawa, abul anbiya'i, baban tauhidi, shine Annabi Ibrahim.
وسماكم المسلمين من قبل.
Ai shine ya kira wannan addinin kafin ku al'umman manzan Allah ku zo, shi ya kira sunan wannan addinin wato addinin musulunci kafin a kira ta ma a cikin Alkur'ani.
وبهذا ليكون الرسول شهيدا عليكم.
Manzanni wato su yi shaida a kai.
وتكونوا
Shuhada a alan nas, don ku zo ku tsaye da shaida, wato ku zo ku tsaye da shaida akan girmama ibadodi na Ubangiji. Shine wanda ya shaida na ɗaya zai ce labbaik Allahumma labbaik, Allah na amsa kiranka, na amsa kiranka, labbaik la sharika laka labbaik, Allah baka da abokin tarayya. Innal hamda, godiya, wa ni'mata, da ni'ima, laka, naka ne, wal mulk, da mulki duka naka ne. Shaida na biyu a Ƙur'ani Suratul Baqara har yanzu, Annabi Ibrahim menene addu'an da
ربنا وجعلنا مسلمين لك.
Ubangiji wannan
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل.
Gaya musu mana al'umman manzan Allah, ba a gaya muku bane Annabi Ismail da baban shi Annabi Ibrahim ba su suka yi foundation wato ginin wannan ɗakin Ka'aban ba kwanan nan aka gaya muku ba?
ربنا تقبل منا.
Ai da ya yi addu'an ma da ya gama ɗakin Ka'aban ya ce Allah ka karɓa daga gare ni wannan ɗakin.
إنك أنت السميع العليم.
Alim.
Ubangiji, kai ne mai karɓan addu'a kuma kai ne mai ji na sami'un alim. Ubangiji, kai ne mai ji. Allah yana da kunne amma ba irin kunne namu ba.
ليس كمثله شيء.
Allah yana ji. Allah yana ji amma baka cewa irin jin mutane. Allah yana da hannu amma baka cewa irin hannun mutane. Allah yana da ido kuma baka cewa gani yana gani amma baka cewa gani irin na mutane. Ba a kwatanta shi da wani abu.
ليس كمثله شيء.
Allah ya ce ba a kwatanta Allah da wani a ce ga hannu irin na Allah, ga ido irin na Allah, ba a yin haka.
وهو السميع البصير.
Lallai shi Ubangiji sami'un mai ji ne, basirun kuma mai gani halin da mutum yake cikin gunshi. Bai samu suga ba, ya daure, ta daure, ta yi haƙuri da mijinta, bata ɗaga mishi hankali ba, bata samu geron kunu ba, bata ɗaga mishi hankali ba, bata samu atamfan asalla ba, bata ɗaga mishi hankali ba. Kai ga sunan suna nan, wato mazan su ba sa ma ba su ko sisi, amma ba su ɗaga hankalinsu ba, sun ɗaga hankalinsu domin su ce sai sun samu wato an ba su wani abu, sun ɗaga ma mijinsu hankali. Ba sa yin wannan. Don haka abinda addini yake nunawa, addini yana nunawa ku zama masu haƙuri. Allah maɗaukakin sarki, saboda haka Allah ya ce me?
ربنا واجعلنا مسلمين لك.
Wato sai ce Ubangiji ka sanya wato daga cikin al'umma, wato ka sa daga cikin al'umma na, wato ka sanya su wato musulmai.
ومن ذريتنا.
Wato daga cikin zuriya na.
أمة مسلمة لك.
Al'umma wato musulmai ne, wato wanda suka ce la ilaha illallah Ibrahim rasulullah. Daga azo kuma haka gangaro la ilaha illallah Musa rasulullah. Aka gangaro aka ce la ilaha illallah Yusuf rasulullah. Aka gangaro aka ce la ilaha illallah Yaquba rasulullah. Aka gangaro la ilaha illallah Isiyaka rasulullah. Aka gangaro la ilaha illallah Isa rasulullah. Aka gangaro la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Sai ka ce me?
وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك.
Menene?
وأرنا مناسكنا.
Kuma Ubangiji, wato na nuna musu wuraren ibada, kuma ka nuna mana wuraren ibada. Ka turo Jibril, Jibril ya gaya mini wannan waje a saka dutse, wannan shine hurumin Makka. Jibril ya gaya mini cewa wannan wato shine miƙati na mutanen Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna muku wannan shine miƙati, wato Juhfa shine na mutanen, wato mutanen Jidda. Wannan shine Juhfa na mutanen Iraki. Wannan shine miƙati. Duka haka ka nuna mana wuraren ibada. Ga wurin da za mu yanka ragon layya a Mina, ga wurin da za mu zauna a Mina, ga wurin da za mu zauna a Muzdalifa, ga wurin da za mu je tsayuwan Arfa. Duka ka nuna mana wuraren ibada. Ga yadda za mu zo ɗakin Ka'aba mu yi kama ɗawafi inda alwala tattare da mu, babu surutu, babu selfie. Muna kewaye ɗakin Ka'aban nan, mu kewaye sau bakwai da alwala. In alwala bai warware ba, mu koma baya mu yi seti maƙama Ibrahima, mu yi raka'a biyu, mu roƙi Allah, mu je mu sha ruwan Zamzam. Sannan mu je mu yi Safa da Marwa, sa'ayi. Bayan mun gama wannan, sannan mu yi aski, mu cire gashi. Wannan kawo nuna mana wuraren ibada. Har yanzu dai akwai ɗawaful ifala, akwai ɗawaful ifada. Sa'annan wannan akwai hajjul wada, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya muku wani aya a cikin Alƙur'ani ƙwaya ɗaya. Ya ja wannan aya, aka ce bai wuce shekara, bai wuce kwana 83 ba manzon Allah ya bar duniya. Al-yawma akmaltu.
اليوم أكملت لكم دينكم.
Ni dai na cika muku addinin na addinin musulunci. Na zo muku da surori 114, basmala 113, sura makiya guda 90, sura madaniya wato guda 24. Na zo muku, na cika muku wannan addinin musulunci.
وأتممت عليكم نعمتي.
Kai, duk ni'iman da zan gaya muku, na gaya muku ni'imomi, na gaya muku duk ni'imomin da Allah ya yi. Ga hadisai, duk motsin da na yi an faɗa, duk zaman da na yi an faɗa, hatta dariya in na yi sai an faɗa, hatta aswaki sai an faɗa, hatta wanka sai an faɗa, hatta duk abin da manzon Allah ko kwarjalle ya canja sai an faɗa. Idan ya je bayan ɗaki ya kafa bishiya, ya kafa yana tafiya a sahara, in ya kafa sanda, in ya ɗauko mayafi ya saka akan wannan wuri sai an faɗa. Idan an mishi tant Tant da aka mishi a Badar sanda aka faɗa, a tant da aka mishi, dukkan tafiya da manzon Allah ya yi, duk motsin da ya yi sanda aka faɗa. Don haka ya ku al'umma, an cika muku wannan addini, me kuke nema?
ورضيت لكم الإسلام دينا.
Wa raditu lakumul islam dinan, na zaɓar muku addini, ita ce addinin musulunci. Addinin musulunci tana ba da haƙƙin musulmi da ba musulmi ba, in ka gamu da shi, in musulmi da ba musulmi ba, in musulmi ya haɗu da wanda ba musulmi ba, in ya gamu da shi, gaisuwansa ka ce, "Hello guy, how are you? Shake me," sai a tafa. Idan kuma ka gamu da musulmi da musulmi, musulma da musulma, "Shake me, assalamu alaikum ya sayyida, min aini ji'ta? Wallahi ji'tu min da'amur rake wa kaza wa abakuru." Addinin musulunci ya karantar da ku duk yadda za ku zauna da mutane, ku yi mu'amala. Addinin musulunci ya zaunar da ku, ya karantar da ku yadda za ku zauna ma mazajenku. Addinin musulunci ya karantar da ku yadda za ku zauna da 'yan yara. Addinin musulunci ya karantar da ku yadda za ku zauna da ƙwailaye. Addinin musulunci ya karantar da ku yadda za ku zauna wato da dindikolo. To ɗan nan na musu aya tunda sun fi so sai an ji aya.
وتب علينا.
Wa tubu alaina, Allah ka karɓi tubanmu.
إنك أنت التواب الرحيم.
Ubangiji, kai ne mai karɓan tuba, in ji Allah.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم.
Ai Ubangiji, wato kai ka turo manzo daga cikinmu.
يتلو عليهم آياته.
Manzannin nan da aka turo cikin al'umma, wato sai suka zama suna karanta ayoyi.
ويزكيهم.
Wato don su tsarkake ku.
ويعلمهم الكتاب
wal hikima, suna sanar da ku, wa yu'allimuhumul kitab, suna sanar da ku littafi, littattafan annabawa. Mun yi tambaya mun ce littattafan da aka saukar ma annabawa guda 100 da nawa, 120 da nawa? Wane ne zai gaya mini? Wa za ta gaya mini ta ci 500? Wane ne suka je Madina, suka je suka samu Yahudu Banu Quraiza? Kuma na yi karatun, duka wannan karatun da na faɗan nake yi na wala duk na yi tambayi, duk na yi karatun. Wane ne za ta gaya mini wane ne sunan wanda suka je suka tambaya domin a ƙure manzan Allah akan Ashabul Kahfi da wa yas'alunaka anir ruhi da wa yas'alunaka an zirqannaini? To wa ka faɗa sunayen mutum nawa aka tayar, su waye ne sunan kawai ta faɗa, tana da 1000. Idan babu kumin kabbara an dinga faɗa muku kawai. Ku ɗauki alkawari, tasbihinku na yau, yau za ku bani, kun ce za ku bani, kun yi alkawari sai faɗa muku. To ku faɗa mu ji. A'a, ku ce subhanallah. Mala'iku ku yi shaida an ce an bani, na gode. Ku saurara, na farko Annadaru bin Haris, na biyu Uqbatu ibnu Abi Mu'aydin. Wannan shine ku min kabbara. Bara muku irin na manyan malamai. Kashe me? Ya ishe ni haka. Ko ina ka karanta.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة
A rama, ai mun ji shi, ko kana tunani ne?
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله.
Ayya.
وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم.
Allah sarki.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
To jihadi ya danganta daga ƙasa zuwa ƙasa, ko daga jiha zuwa jiha, ko daga gari zuwa gari. Kowane gari akwai garin da yanda in ka zo za ka yi musu da'awa, yanda in ka zo ka yi za su ba za su karɓi wannan da'awa ba. Akwai wanda yake Sokoto, da'awarsa ba zai ce da'awarsa iri ɗaya ne da na mutanen Plateau ba. Ma'ana zafinsa a Sokoto ba zai yi zafinsa a Plateau ba. Kun gane? Zafinsa kuma idan ya yi zafinsa, wato idan ya yi zafi a arewacin Najeriya, ba zai je kudu ba kuma ya yi zafin. Ina fata an gane. Wannan dole ne mai masu da'awa su san da wannan. Da haka kana Saudiya kana shan shayi, wannan da'awansu akwai sauƙi, ba wani abu, yana zaune kawai, yani in ya ga dama sai ya saƙon 2 ma kafin ya ƙara wani magana. In bai shigo cikin Najeriya, bai san mata da za su je su karɓi bashin kaya a cikin shago, in sun karɓa, in sun dawo su kakkare sin, bai san wannan da'awan ba. Sai ya zo ya zauna a Najeriya kafin ya san wannan da'awan. Ko ba haka ba ne? Da'awansa shi bai san miyan kuka ba, bai taba zuwa da'awa ya ga miyan kuka ba, me ma miyan kuka shi bai sani ba. Duk waɗannan da'awan akwai bambanci. Dole waɗanda suke da'awa, evangelist ɗinmu na addini, In sun shiga da'awa jeji za su yi wa'azi, za ku gansu sauro zai cije su, wani in ya dawo sai an yi treating ɗin shi. Ruwan da zai sha ruwan bai da kyau, ba maganan pure water, ba maganan faro water, ba maganan wato swan water, babu maganan eva water, babu maganan wani ainihin wato wani helin water, babu wannan. Ruwa ne kawai zaka samu mai gudu kawai, in ka dan kwalfa ka dan kore kuda-kuda ko ka dan kore kwari-kwari, ba ruwanka da dubawa, kawai sai ka kurba kuma ka sha. Wala Allah duk abin da ya faru ya fanjama fanjam. Baka isa ka zo wajen baka ce a kawo maka Sheltox mobile ko a kawo maka red Sheltox ko a kawo maka wato Sheltox ko wani iri ka ce zaka fesa a ɗakin, babu. In ka samu mosquito ka gode, in baka samu ba shiga ka yi da'awa, ba maganan basilin, ba maganan cream, ba maganan aski, kana nan ka shiga. Saboda haka ba koyaushe ma za ka samu ruwa ka yi wanka ba, ka shiga da'awa. Saboda haka da'awa akwai bambanci wanda yake birni da wanda ya shiga irin wannan da'awa. Haka nan wanda yake birni, yake birane daban suke da wanda suke district da'awansu, wanda suke district daban suke da'awa da wanda suke cikin capital city. Ina fata an gane da'awan. Abin da nake nufi, wahalhalunsu daban ne, amma kira iri ɗaya ne. Don haka yadda annabawa suke kira, kiran ɗaya ne, amma wahalhalun annabawan daban-daban ne. Ina fata an gane. Kun gane wannan ko ba ku gane ba? Sai mun buga muku aya. Kai, danna musu wani aya.
يغفر لكم ذنوبكم.
Allah zai gafarta muku zunubanku.
ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Wai suna so a buga musu aya, ai da'awa annabawa, wani annabawa.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه.
To wannan shine in an muku tambaya, babu annabin da ya fi shan wahala ya daɗe kaman annabi Nuhu. Shi yasa aran mai ja ayan. Kun gane? Saboda haka in an muku tambaya wani annabi ne ya daɗe a da'awa, kuma kwata-kwata mutanen da ya samu mata 80, maza 80. Wannan abun sha da muke raba muku nan, a jikin kwalin kowane kwali ɗaya guda 80 ne a ciki, 80 pieces ne a ciki. Amma mun raba kwali biyar muka raba a nan, biskit kwali biyar. In kun ɗauka guda 80, 80, 80 sau biyar nawa? 400 ko? To 400 muka raba a nan gaba ɗaya, ka raba ma ɗalibai ko? To misali, to kun ga ku 400, Annabi Nuhu shekara 950 ya yi, amma mata 80, maza 80. Sai dai malamai suka ce a ƙarƙashin kowane mata 80 ɗin, maza 80 nan, to akwai mata 80, kowanne ne na da matan shi. Kaga mata zai kama kenan 80 80 so uku, in an haɗa nawa? 260 ko? Ko da 40 da 200, yawwa, 240. To ku duba, shine adadin mutanen. Amma mu al'umman manzon Allah, kalla yadda mutane ake yi. Kuma yanzu bari muku tambaya, assignment. Yanzu ke kin taba zuwa kin samu wata kin tallata mata addinin musulunci? An mata ne irin wata taga kina ta bala'i, za a ƙara aure, kina ta bala'i, da irin shi ne zaki tallata ma wanda bata shiga musulunci ba, ta gani ta ce matan musulmai haka suke faɗa da mazajensu? Ko ki riƙe kwalan mai gidanki ki ci kwala, da wannan ne zaki jawo sauran musulmai wanda basu musulunta ba za su yi sha'awan addinin musulunci? Ko da wannan ne zaki shaƙa mara ki fito bakin anguwa a titi kina ai lilili, a liƙe ni, a maida ni ta bakin allura, a maida ni cikin jatumana, wallahi yau ko sama za ta haɗu da ƙasa, ƙaryanki sama ba za ta haɗu ba. Wallahi in aka yi bombin sama, in aka yi bombin sama, wallahi in Allah ya faɗa ya ce idan muka yi bombin sama ranar tashin kiyama kowa ta kai ta kai yake yi. Ke kina cewa wai ko sama da ƙasa za su haɗu? To in sama da ƙasa sun haɗu, ai markaɗa ki za a yi kenan a ciki. Da haka ba daidai ba ne. Ku yi ɗabi'a wanda za ku koyar ma ku musulmai ne, kuna nuna ma wanda ba musulmai ba su koyi su sha'awan ɗabi'an addinin musulunci don su koya. Kuna koya ma wanda ba musulmai ba suna gani kuna yawan kashe aure. Ku ce mu kan a sake mu, mu mun gaji da zaman aure, auren nan wallahi mu zama ne na wahala muke yi, mu mun fita. Ku kun manta, ku je karkara, mata za ku ganta ta yi gona. Akwai wanda za ka ga tana da gona, ta yi gona, za ta samu buhu wake biyar, wata za ka samu buhun wake, za ta samu buhun shinkafa huɗu, wata za kai akwai matan da na gani ma tana noma buhun shinkafa 20 fiye ko? Allah ya miki albarka. Ke kina zaune a gidan miji baki da ko sisi, baki aje lada ba, baki aje ba, baki ajiye, baki ba da ajiya ba, sai rashin mutunci ma mai gida. Ke wannan ya ishe kin an ce Allah ya ba mu aljanna, ki ce amin. Wallahi mallan gana bai da aljanna.
Ana yin shot da ke a bakin a lahira, ana shot da ke, in na ga kina zuwa ma sai an matsa ke ki wuce wiu. Ya ki haɗu da bango, bangon wuta. Allah ya sauka. Ba daidai ba ne. Ku kuna cewa ku musulmai ne, amma kuma ku ne da bala'i a cikin gida wanda ba musulmai ba kuna maƙwabtaka da su, suna ji kuna bala'i ma mazajen ku. Wannan ba abun kunya ba? Menene zai sa su su yi sha'awan addinin musulunci? Ga Qur'ani a gidanku, ga hadisi a gidanku. Idan ba ku da hadisi, akwai Arba'una Hadis na Imamun Nawawi, kuna karantawa. Wannan da ake cewa al-hadisil awwal, hadisi na farko, an amiral mu'minina Abiyafi, an karɓo daga sarkin muminai baban Hafsatu. Wani Hafsatu? Eh, saboda Allah bai amfani da hadisi kina karantawa. Ku kuna karatu kuna mantawa da karatunku. Kai dan ƙara musu wani aya. Me kace, Nuhu?
ألا تعبدوا إلا الله.
Nuhu ya ce kar ku bauta wa kowa wato sai dai Allah guda ɗaya.
إني أخاف عليكم
Ina jin tsoro a gare ku.
عذاب يوم أليم.
Akwai azabarin da za ta kewaye ku fa, wato shine azaban wato tashin alkiyama ko kuma azabar ruwan tufana.
قال الملأ الذين كفروا من قومه.
Waɗanda suke jin daɗin mulkin sun shagala a mulkin, wato sai suka ce,
ما نراك إلا بشرا مثلنا.
Kai Nuhun nan ba komai ba ne, muna ganin ka mutum ne kawai kaman mu.
وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي.
Ba mu ganin abin da wanda suke bin ka wato suna bin wannan addini sai mutane ne wanda ba sa tunani, talakawa.
وما نرى لكم علينا من فضل.
Nuhu, da kai da mutanenka ba mu ga bambanci ba, ku fi mu da komai ba, mu da kuke cewa mu ba mu yadda da la ilaha illallah Nuhu Rasulullah ba.
نظنكم كاذبين.
Nuhu, kai da mutanenka muna ganin ku ƙarya kuke yi.
قال يا قوم.
Ya ce ya ku mutane na.
أرأيتم إن كنت على بينة من ربي.
Ya ku mutane, ba ku gani Ubangiji ya bani a bayyane ba?
وآتاني رحمة من عندي.
Ubangiji ya bani rahama daga gare shi.
فعميت عليكم.
Ai kufiyat alaihi, ya ɓace a gare ku.
أنلزمكموها.
Shi zan tilasta ku ne?
وأنتم لها
Karihun. Alhalin ba ku so, haka zan tilasta ku shiga addini. Iyaka mai wa'azi ya yi wa'azi. In mata bata ci ƙwallon mai gidanta ba, ta bi daidai. In mata bata ɗaga ma mijinta hankali ba a Ramadana, ta yi daidai. In mata bata ɗaga ma mijinta hankali ba a tsadan shuga, ta yi daidai. In mata don bata samu abinci ba, ta yi daidai. Bata ɗaga ma mijinta hankali ba, ta yi daidai. In mata bata samu kayan sakawa ba, bata ɗaga ma mijinta hankali ba, ta yi daidai. Wannan shine matan mumine, matan aljanna. Allah ka ba mu irinsu da yawa a cikin duniya. Sai ka ce me?
ويا قوم.
Ya ku mutane na.
لا أسألكم عليه مالا.
Wannan wa'azin da nake muku ban ce ban sa muku tax ba, ban sa muku haraji ba, ban ce ku biya ni kuɗi ba.
إن أجري إلا على الله.
In lada ma zan nema yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
وما أنا بطارد الذين آمنوا.
Ni ba zan iya koran waɗanda suka yi imani kamar yadda kuke umurta na ba.
إنهم ملاقو ربهم.
Su masu gamuwa da Ubangijinsu bil ba'si, saboda tashin alkiyama.
ولكني أراكم قوما تجهلون.
Sai dai ina ganin ku wato irin mutane ne jahilai, ba ku san addini ba, ku ce in kori mutane don su talakawa.
ويا قوم.
Ya ku mutane na.
من ينصرني من الله إن طردتهم.
In na kore su, in Allah ya kama ni, wane ne zai ƙwace ni a wajen Allah?
أفلا تذكرون.
Afala tazakkaruna, ba za ku yi hankalta ba ku daina faɗa in kori mutane don ba su da kayan sakawa, ba su da arziki?
ولا أقول لكم عندي
Ai ban gaya muku cewa ni ba
خزائن الله ولا أعلم الغيب.
Taskokin arziki yana hannuna kuma ina da ilimin gaibiya.
ولا أقول إني ملك.
Kuma ban ce muku ni mala'ika ne daga sama ba, Allah ya aiko ni.
ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله
Menene? Kaira. Duk wanda kake gidan duniya ba mu ɗebe masa tsammani ba zai zama mai arziki. Kowa ba wanda aka ɗebe masa tsammani. Don haka ban ce muku cewa Allah bai zai ba ku arzikinsa ba, ko ya sa daga cikin jikokinku, ko daga cikin 'ya'ya, ko daga cikin tattaɓa kunne, ko daga cikin ahun ahun.
Ban ce Allah ba zai ba ku arziki ba. Sai ya ce me?
الله أعلم بما في أنفسهم.
Wanda shi ke tun da kun matsa mini, Allah ya san abin da ke cikin zukatanku.
إني لمن الظالمين.
Har in na kore su, wato na zama daga cikin mutane azzalimai.
قالوا يا نوح قد جادلتنا
Suka ce, kai Nuhu, kana jayayya da mu,
وكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت
ka yawaita jayayya da mu. Ta mina sadiqin. To shine sai ya ce, to suka ce in ka isa ka zo mana da abin da kake cewa za ka zo mana da shi na azaba. Sai ya ce fa fatahana.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Allah ce sai muka buɗe sama da ƙofofin ruwa, wato tana zubar da ruwa, wato ruwa wacce ta wuce gona da iri.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Muka buɗe ƙofofin idanun ruwa na ƙasa, shi ma yana ɓuɓɓugar da ruwa, wato ya wuce sanin ku kake yi.
قال إنما يأتيكم به الله إن شاء.
Ai in Ubangiji na yana so ya zo da azaban, in ya so zai zo da shi.
وما أنتم بمعجزين.
Kuma idan Ubangiji ya zo da azaba, ba za ku iya gagaran Ubangiji ku guje ma Allah ba.
ولا ينفعكم نصحي.
Wa'azin da nake muku bai amfane ku ba.
إن أردت أن أنصح لكم.
Ni ina nufin gyara a gare ku.
إن كان الله يريد أن يغويكم.
In Ubangiji na yana nufin ya nutar da ku a ruwa, shine Ubangijinku Allah.
هو ربكم. وإليه ترجعون.
Kuma gare shi makoma take lil jaza'i, saboda sakamako.
ويقولون افتراه.
Shin ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana baku labarin Annabi Nuhu kirkiro creating labarin yayi yake baku?
قل إن افتريته
Ka ce in kirkiran ƙaryan ma yayi,
فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
To ai zunubin wato yana gare shi ne.
وأوحي إلى نوح
Wato sai aka yi wahayi cewa ma Annabi Nuhu
أنه لن يؤمن من قومك
mutane ba za su yi imani ba sai 'yan kaɗan daga cikin
إلا من قد آمن.
sai waɗanda suka yi imani, wato 'yan kaɗan daga cikin mutanenka.
ولا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Kar ka yi magana da wanda suka, wato kar ka yi magana da ni da waɗanda suka kasance sun aikata laifuffuka.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني بالذين ظلموا.
Nuhu, sassaƙa jirgi muna ganinka da Jibrilinmu. Kar ka mana magana ga wanda ya zama azzalim, suka zama azzalumai, domin su kan za mu nutar da su a ruwa, in ji Allah.
إنهم مغرقون. واصنع الفلك.
Nuhu, sassaƙa jirgin ruwa.
وكلما مر عليه ملأ من قومه
Wato duk lokacin da Annabi Nuhu yake sassaƙa jirgi, mutane suna masa izgili, wato sai su masa izgili.
سخروا قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
In kun mini izgili, haka ni ma zan rama izgilin da kuke mini kamar yadda kuka mini.
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه.
Da sannu za ku sani A takbir! Plaza, jama'an Sadiq Plaza, sannunku da zuwa. A takbir! A takbir! Ku ƙara ma Sadiq Plaza a takbir! Wannan Sadiq Plaza jama'arsa ne wanda suka ziyarce mu. Dama wannan microphone da na gaya muku da fankoki da na gaya muku, su suka kawo, suka ce kada a canja, a dinga jin wannan fanka, iska na fifitawa. Kuma microphone nan ko za a saya, don Allah kar a saya, su a bari domin su dinga samun wannan lada. Allah ya kai lada gare shi, ya kai lada ma mahaifansa, ya kai lada ma iyalansa, ya ji kan babban yaronsa da ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi, Allah ya rahamci shi yaronsa da ya rasu. Sa'an nan shi kuma Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Sadiq Plaza, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kace wai me na?
سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه.
Da sannu za ku sani wane ne azaba zai zo ya kewaye shi.
ويحل عليه عذاب مقيم.
Ka maimaita ayan, kace me?
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه.
Wane ne azaban Ubangiji za ta zo ta kunyatar da shi, in ji Annabi Nuhu.
ويحل عليه عذاب مقيم.
Kuma wane ne azaba wato za ta zo dawwamammiya ta kewaye shi.
حتى إذا جاء أمرنا.
Da ni da ku, wato har al'amarin Ubangiji sai ya zo.
وفار التنور.
Wato shine kaskon masa wato ya kece da ruwa.
قلنا احمل فيها من كل زوجين اثنين.
Wato sai muka ce ma Annabi Nuhu a ɗauki mace da miji a saka a cikin jirgin ruwa.
وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن.
Amma kalmar halaka ta tabbata ga waɗanda suka tabbata, wato su halakakku ne, kalma ta tabbata gare su.
وما آمن معه إلا قليل.
Ba waɗanda suka yi imani da shi sai 'yan mutane ƙanƙani, in ji Allah.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها.
Lokacin da Annabi Nuhu ya hau jirgin nan, sai ya ce da sunan Allah mai rahama gudananta da kuma tsayuwarta.
إن ربي لغفور رحيم.
Lallai shi Ubangiji mai gafara ne kuma rahimun mai jin ƙai.
وهي تجري بهم في موج كالجبال.
Ga jirgin tana gudana a cikin teku, kai ka ce kumfan teku ne kawai, an ji Allah.
ونادى نوح ابنه.
Wato kai ka ce kaljibal, ka ce babban dutse ne.
ونادى نوح ابنه.
Sai Nuhu ya kira ɗansa.
وكان في معزل.
Ɗan ya zama bai shiga jirgin ruwa ba.
يا بني.
Ya ce, ya ɗana,
اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
zo ka shiga wannan jirgi, wato kar ka zama cikin wannan ruwa tare da waɗanda za a hallakar da su, suka ƙi Annabi Nuhu, suka ƙi Allah.
قال سآوي إلى جبل.
Sai ya ce, baba, ƙyale ni, zan hau dutse.
يعصمني من الماء.
Zai kare ni wato daga ruwan da kai addu'a ya zo mana.
قال لا عاصم اليوم من أمر الله.
Ba wanda Allah zai kare shi daga wannan ruwan tufana, wato sai wanda Ubangiji ya masa rahama.
إلا من رحم.
Sai wanda Ubangiji ya masa rahama.
وحال بينهما الموج.
Ana wannan exchanging word din, sai kumfan teku
وكان من المغرقين.
Sai ya zama daga cikin wanda ya zama nutatte, an nutar da shi daga cikin ruwa.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء.
Allah ya ce sai muka ce ƙasa ki kame idanun ruwanki, haka ke ma sama ki kame idanun ruwanki.
أقلعي وغيض الماء.
Ki kame idanun ruwanki wanda Ubangiji ya hukunta.
وقضي الأمر.
Wanda Ubangiji ya hukunta.
واستوت على الجودي.
Jirgin ta je ta tsaya a wa kafar safina, wato ta tsaya kudu da toki.
وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Allah ya ce nisanta gaban rama ya tabbata ga mutanen Annabi Nuhu.
ونادى نوح ربه.
Nuhu sai ya kira Ubangijinsa Allah.
قال ربي.
Ya ce, ya Ubangiji Allah, wannan yaro na da ya hallaka da mata nan suna daga cikin iyalaina.
ابني من أهلي. وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Kuma Ubangiji, alkawarinka shine alkawarin gaskiya.
قال يا نوح.
Sai ya ce, ya Nuhu.
إنه ليس من أهلك.
Ubangiji ya ce, Nuhu, wannan ‘ya'yanka, matanka da ɗanka nan ba za daga cikin iyalanka.
إنه عمل غير صالح.
Sun aikata wani aikin da Allah bai yarda da shi ba.
لا تسألني ما ليس لك به علم.
Nuhu, karka tambaye mu abin da baka da masaniya a kai.
إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Nuhu, in ka ci gaba da tambaya na abin da baka da masaniya, wato za ka zama daga cikin mutane jahilai.
قال ربي.
Sai Nuhu ya ce, Ubangiji Allah,
إني أعوذ بك.
ina neman tsari Ubangijin Allah.
أن أسألك ما ليس لي به علم.
Kar ka wato kan in tambaye ka abin da ban da masaniya a kai.
وإلا تغفر لي وترحمني.
Ubangiji, in baka ji kana baka gafarta mini ba,
أكن من الخاسرين.
zan zama daga cikin mutanen da suka yi hasara.
قيل يا نوح.
Sai Allah ya ce, ya Nuhu,
اهبط بسلام منا.
Nuhu, ka sauko daga cikin wannan jirgin ruwa da aminci da albarkan Allah a gare ka
وبركات عليك. وعلى أمم ممن معك.
da al'umman da suke tare da kai, Nuhu.
وأمم سنمتعهم.
Waɗansu al'umman za mu jiyar da su, in ji Allah.
ثم يمسهم منا
Azabun alim. Waɗansu al'umman za mu jiyar da su azaba mai raɗaɗi, in ji Allah.
تلك من أنباء الغيب.
Allah ya ce laburan da muke baka, Annabi Muhammad, akan Annabi Nuhu laburan gaibu ne.
نوحيها إليك.
Muke maka wahayi da Jibril, in ji Allah.
ما كنت تعلمها أنت ولا قومك.
Manzan Allah, sanda abin da ya faru da Annabi Nuhu baka wurin, belle al'ummarka.
من قبل هذا.
Kafin a baka wannan labari.
فاصبر.
Ka yi haƙuri in kana waranta wannan labari, Ƙurayshawan Makka in sun ƙaryata ka, suka ce baka nan, ya kai kasan labarin Annabi Nuhu, in sun ƙaryata ka, to ka yi haƙuri.
إن العاقبة للمتقين.
Ba mai gamawa da duniya lafiya sai mai haƙuri, in ji Allah.
وإلى عاد أخاهم هودا.
Duk matan da ta gama da duniya lafiya, to ta yi haƙuri ne a zaman aurenta. Idan ba ta yi haƙuri ba, ba yadda za a yi ta gama da duniya lafiya. Za a sake ta, in wani kuma mijin ya ji ta sake aure, a sake ta jiya kaman jiya gata. Wata sai kaga ta yi aure 1000 fa. Wa za ta gaya mini wace mata ne a duniya ta fi yawan kashe aure? Ga 50,000. Sunan matan da ta fi kashe aure a duniya. Kuma a gaya mini wani mutum ne wanda ya fi kowa kai shari'a, ya fi kowa kai ƙara a duniya, shi ma akwai 10,000 da turmin atamfa guda ɗaya. Kuma wata ce za ta gaya mini wace mata ne wanda a duniya ita dukkan mazajen da ta aura, duka mazajen sun sa mata albarka? Ta aure mazaje guda takwas, ta irga sunan mazajen kuma ta irga sunan matar. Ko a nan garin ma, bari mu kar mu je na sahabbai ku ce na yi kakale da yawa. Ko a nan garin idan ta kashe aure su bakwai, miji mazan duk sun sa mata albarka, su faɗa sunanta, za mu ba ta kyautan 10,000 yanzu da turmi a tamfa guda ɗaya. Ko a nan garin. Allah ya muku albarka. Kuna bakin ciki da ni, Allah ya mini albarka. Allah ya ma Sadiq Plaza albarka. Kace wai menene?
وإلى عاد أخاهم هودا.
Allah ya ce mun aiki Adawa wato guwa da ɗan uwansu, wato shine Annabi Hudu.
قال يا قوم.
Da ya zo cikin su ya ce ya ku mutane na.
اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Ba ku da abun bauta in ba Allah ba.
إن أنتم إلا مفترون.
Kuna bautan gumaka, kuna kirkiran ƙarya ne kuna danganawa Allah.
يا قوم.
Ya ku mutane na.
لا أسألكم عليه أجرا.
Ladan nan ban tambaye ku ku bani lada kamar yadda Annabi Nuhu ya tambaya ba.
إن أجري إلا على الله.
Ai Annabi Nuhu ma ya ce bai ci a bashi lada ba ko? To shi ma Annabi Hudu da ya zo haka ya faɗa.
إن أجري إلا على الذي فطرني.
Lada na ina nema wajen Ubangijin da ya ƙago halitta na.
أفلا تعقلون.
Afala taqiluna, ba za ku hankalta ba?
ويا قوم.
Ya ku mutane na.
استغفروا ربكم.
Ku roƙi Ubangijinku gafara.
ثم توبوا إليه.
Sa'an nan ku tuba zuwa gare shi.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Ubangiji zai aiko muku ruwa bayan ruwa, wato ruwa kan ruwa zai aiko muku.
ويزدكم قوة إلى قوتكم.
Zai ƙara muku daga ƙarfinku zuwa ga ƙarfi.
ولا تتولوا مجرمين.
Kar ku juya baya ku ƙi ku zama fajirai fa ku saba ma Allah.
قالوا يا هود.
Suka ce ya Hudu.
ما جئتنا ببينة.
Nuhu Hudu, ba ma fahimtan ka, me kake faɗa ne ba mu gane ba.
وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك.
Wani zamani Sayyidina Ali ma wani haka ya je ya ci bashin wani. Da ya ci bashin wani, an zo za an kawo shi ya biya bashin. Mai bashi ya zo tambayinsa sai ya ce ba na ji, ba na ji, ba na ji. Ka ci bashi ka ce ba ka ji. Ya ce ba na ji, ba na ji. Aka tara aka kai wajen hakimi, ya ma hakimi ba na ji, ba na ji. Aka kai mai angoci ba ba. Sai aka kai Sayyidina Ali lokacin yana Amirul Muminin. Aka zo prosecutor ya karanta, gashi kaza, gashi kaza, sos kaza kaza, wannan ana tunanin shi kaza. Sayyidina Ali ya ce yaya kai bayani? Yake ba na ji, ba na ji. Sayyidina Ali ya ce oh, ba ka ji, kai ku kama shi tunda baya ji. Idan kurman gaskiya ne ku tsaga harshen shi. In kun tsaga harshen shi kuka raba ta biyu, in kurman gaskiya ne za ku ga jinin baki. Idan kuma kurman ƙarya ne za ku ga harshen ɗin, in kurman gaskiya ne za ku ga wato jinin ɗin, wato za ku gan shi wato abun nan ja. Idan kurman ƙarya ne kuma za ku ga jinin baki. To shi wawa ne zai da tsaga harshen shi? Allah zuwa da aka riƙe shi zai ce a ina ji, ku dakata, zai biya bashi. To su mutane Annabi Hudu yana musu wa'azi suka ce ba ma ji, ba ma ji. Me kace?
قالوا يا هود.
Sai suka ce sai me sai me?
قالوا يا هود.
Sai suka ce ya Hudu.
ما جئتنا ببينة.
Ba ma fahimtar abin da kake faɗi.
وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك.
Kuma mu ba masu barin wato allolanmu nan da kake faɗi mu bari ba.
وما نحن لك بمؤمنين.
Kuma mu ba za mu yi imani da abin da kake faɗi ba.
إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء.
Mu muna ganin zagin allolinmu da kake yi nan ma shine suka shafe ka, wato kake magana fagal-fagal.
قال إني أشهد الله.
Ya ce ina kafa shaida da Allah.
واشهدوا.
Ni ma ku yi shaida wato gare ni.
أني بريء مما تشركون.
Ni na barranta da abin da kuke aikatawa wanda ba Allah ba.
من دوني. فكيدوني جميعا.
Ku je ku mini kulle-kulle da ku da gumakanku.
ثم لا تنظرون.
Kar ku saurara mini, ni Annabi Hudu.
إني توكلت على الله.
Ni na dogara da Allah, Annabi Hudu.
ربي وربكم.
Shine Ubangiji na, shine Ubangijinku.
ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها.
Ku sani fa ba wani dabban da take rayuwa a gidan duniya sai da izinin Allah kai komonta.
إن ربي على صراط مستقيم.
Lallai Ubangiji na yana kan hanya miƙaƙƙe.
فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم.
Ni in kuka juya baya, ni na isar da abin da Allah ya aike ni da manzanci a gare ku.
ويستخلف ربي قوما غيركم.
In Ubangiji na ya ga dama sai ya kawo waɗansu mutane ba maku ba.
ولا تضرونه
Shai'a. Ba ku iya cutar da Ubangiji da komai, in ji Annabi Hudu.
إن ربي على كل شيء حفيظ.
Lallai shi Ubangiji na bisa dukkan komai mai tsare ke da shi, yana tsare da shi wato.
ولما جاء أمرنا.
Lokacin da al'amarinmu ta zo bi ihlakin don mu hallakar da su,
نجينا هودا.
sai muka tsaratar da Annabi Hudu
والذين آمنوا معه.
da waɗanda suka yi imani tare da Annabi Hudu.
برحمة منا.
Wannan rahama ne daga gare mu.
ونجيناهم من عذاب غليظ.
Allah ce muka tseratar da shi daga azaba wato mai kauri.
وتلك عاد.
Allah ya ce waɗancan Adawa
جحدوا بآيات ربهم.
sun yi jayayya da ayoyin Allah, suka saba ma manzanni.
وعصوا رسله. واتبعوا أمر كل جبار عنيد.
Anid. A nan za mu aje karatu